Masu sauraronmu, a ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a rigimar da ake ci gaba da fama da ita akan masarautar Kano, za ku ji cewa Aminu Ado Bayero ya ɗaga tuta a fadar Nasarawa. Turƙashi, ita tutar alamar iko ce kuma tana nuna cewa sarki yana cikin fadar. Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, ya ɗaga tutar mulki a ƙaramar fada da ke unguwar Nasarawa inda yake zaune. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilin da yasa aka sa wannan tuta, sannan kuma ku ji alamar da wannan tuta take nunawa. Duk da irin wato ƙorafi ko kuma mu ce ƙarar da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta kai akan cewa Aminu Ado Bayero ya dakatar da bayyana kansa a matsayin sarkin Kano bayan da aka riga aka tuɓe shi, sannan kuma aka maye gurbinsa da Muhammadu Sanusi na biyu. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. A bisa al'ada, tutar na zama ne a matsayin alamar iko, kuma ɗaga ta na alamta cewa sarki yana cikin fada. Wannan kuwa na zuwa ne duk da umarnin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi wa Sarki Aminu cewa ya fice daga fadar a yayin da ake ci gaba da dambarwar sarautar Kano. Akan ɗaga tutar ce da misalin ƙarfe 6 na safe, a kuma sauke ta ƙarfe 6 na yamma ko idan sarki ya yi bulaguro. Jaridar Aminiya ta gano cewa ba ɗaga tutar ba a fadar Nasarawa ba sai a safiyar Alhamis, duk da cewa an sanya ƙarfenta a safiyar ranar Laraba. An yi ta jita-jita ranar Laraba cewa an sanya tutar, amma jaridar Aminiya ta gano cewa ƙarfen kawai aka sa. Alhamis da safe kuma aka ɗaga tutar. Ɗaga tutar a ƙaramar fadar Nasarawa na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da shari'ar da gwamnatin Kano ke neman kotu ta hana Aminu Ado Bayero wato gabatar da kansa a matsayin sarkin Kano bayan da ta maye gurbinsa da Muhammadu Sanusi na biyu, sarkin Kano na 16. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta je kotu ne tana nema a hana duk sarakuna biyar da ta rushe masarautunsu a jihar gabatar da kansu a matsayin sarakunan masarautun. To masu sauraron, wannan shine cikakke kuma takaitaccen abubuwan da ake fama da shi yanzu. To masu sauraron, wannan shine takaitacce kuma halin da ake ciki akan dambarwar siyasa da kuma ta masarauta da ake fama da ita a jihar Kano. Fatanmu da burinmu shine Allah maɗaukin sarki ya kawo ƙarshen wannan dambarwa cikin ruwan sanyi ba tare da an fuskanci wata matsala ba. Haka zalika muna kira ga hukumomi ta kowane ɓangare da su kansu sarakunan, kowa ya kai zuciya nesa, sannan kuma a dubi jihar Kano, a sa jihar Kano a gaba da dukkanin abubuwan da za su kawo mata ci gaba. Fatanmu da burinmu shine Allah maɗaukin sarki mai jujjuya al'amuranmu ya kawo mana ƙarshen dukkanin matsalolin da muke fama da su a jihohinmu da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku akan irin dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha. Bisalam, ku huta.